Sai na gwiwa, ciwon gwiwa a duba gani gout yake da shi ko uric acid ko arthritis. In yana da nauyi, akwai mutanen da nauyi suke da shi, saman su ya fi kasan su yawa. To wannan dole ya ciwon gwiwa. Abinda ake buƙata shine ya tara ma ya rage jiki. Idan kuma wani na ce masa ya yi rama, ya ce man shi ya yi bai rame ba, ya ce to ɗauki mota mana ba hanyar Kaduna ƙarfe 8 na dare. Ya ce man wallahi ba zai iya ba. Saboda ka taƙaice gaskiyar magana, ciwon gwiwa sai a duba a gani, in yayi nauyi daga sama sai ya rage nauyi. Duk maganin da ya sha, wato wayannan joint ɗin ba su waɗannan nauyin da aka yi hau kansu shine ruwan da yake nan ɗin yake kasa musu, sai kasance gugan da yake tsakanin ƙashi da ƙashi ne. An fahimta? Nauyin saman kamar wannan filan ne, sai kasance support ɗin da yake kai na ƙasan nan baya da mene, ko bai karye ba, in yana juyawa zaka ga yana langa-langa. To nauyin saman in bai rage nauyi ba a nan, shi kuma issue na uric acid, kafan ne da dunduniyan kafan da asalin naman kafan da kafaɗansa. Na farko masu uric zaka ji kafaɗanka kamar ɗora ma kaya da yawan haki, dunduniya ko tsayuwan sallah ka ji zaka ji ciwo, sannan naman kafanka.